بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ya ta tabbata da Allah mai kowa mai komai da ya ƙara nuna mana wannan rana mai albarka, rana ta Juma'a, afdal ayyamin usbu, wato fiyayyen ranaku a cikin sati, a wanda a wannan rana muka saba haɗuwa a wannan majalisi mai albarka don tattaunawa akan abin da ya shafi matsaloli na fiqhu daga cikin littafin Qawanin Fiqhiyya wallafar al-Imam Ibn Juzay al-Kalbi al-Gharnati rahimahullah ta'ala. Mun yi dogon hutu na sallah babba wanda kuma damuna ta zo ta ginda ya baka samu damar dawa ba sai wannan rana. Ina fatan Allah ya sa mana albarka cikin abubuwan da muke karantawa, ya albarkace mu a cikin ilimin addini. Malam ya ce albabul khamis, babi na biyar, fi anwa'il Hajj. Babin yana magana a cikin nau'o'i na hajji. Wa hiya thalathatu, dangogin hajji guda uku ne: ifradun wa qiranun wa tamattu. Akwai aikin hajji da ake ce mishi ifradi, akwai aikin hajji da ake ce mishi qirani, akwai aikin hajji da ake ce mishi tamattu. Kowanne zai yi bayanin sa a nan gaba insha Allah. Zai faɗi menene aikin hajji na ifradi, ya faɗi aikin hajji na kirani da kuma aikin hajji na tamattu. Amma sai ce wa afdaluha, waɗannan nau'o'i guda uku na aikin hajji, wanda ya fi al-ifradu shi ne aikin hajji na ifradi fil mazhab, a cikin mazhab, wal qiranu inda Abi Hanifata. Sannan a wajen Imamu Abu Hanifa kuma kirani shi ne. Wa tamattu inda Shafi'i, a wajen Imamu Shafi'i tamattu shi ne ya fi, wa kuma Hanbal, haka nan Imamu Ibn Hanbal. Dan haka tamattu'i a wajen malaman mazhaba guda biyu shine abin da yake. A wajen Maliku ifradi, a wajen Abu Hanifa kirani. Sun karkasa abu. A kowane kuma ya riko da hujjoji ƙarfafa. Don haka wannan yana daga cikin matsalolin da alƙalami ya zubar da ruwan tawada a cikinsa. Malamai sun ƙara a juna ilimi. In kana so ka ga yadda ake wasa ƙwaƙwalwa a cikin harkar ilimi na addini, wannan matsala ta ɗaya daga cikin matsaloli da aka zare alƙalami malamai suka yi bayani mai zurfi a cikinta, kuma kowanne ya ba da hujjarsa. Ya ce fal ifradu, shi aikin hajjin ifradi shi ne an yi hurima bil hajji wahdahu, mutum ya yi harama da aikin hajji shi kaɗai, kuma la ya atamiru, sannan ba zai yi umara ba hatta ya furuga min hajjihi, har sai ya kare aikin hajji. Wannan shi ne ifradi. Daga kowane Malikiya akan fifita ifradi sun nuna cewa aikin hajji ka yi shi kaɗai shi ne yake nuna wato wannan ibadar ka yi ta, ka ba ta muhimmanci. Shi kaɗai ɗin nan ka fito da niyyar aikin hajji, to wannan umarni a cika umarni. In ka haɗa shi da wata umara daban, to ka gama wata ibada da aikin hajji. Don haka abin da suka fifitawa shi ne kai ifradi. Don haka shi ifradi shi ne mutum ya harama da aikin hajji shi kaɗai, kuma la ya atamiru hatta ya furga min hajjihi. A cikin wannan umarar a aikin hajjin nasa ba zai umara ba har sai ya kammala aikin hajji. Wa amma kiran, shi kuma kirani ba huwa an yuhrima bil hajji wal umrati ma'an, mutum ya yi niyyar aikin hajji da umarar tare da ban, ma'ana ta haɗa su, ka haɗa niyyar lokacin za ka yi niyya ka ce na yi niyyar yin aikin hajji da umara lokaci guda. Aw yuqaddima al-umrata fi niyyatihi, ko kuma ya gabatar da niyyar umara a cikin aikin hajji, a cikin niyyar da zai yi.
Ya gabatar da cewa zai fara yin umara, thumma yurdifu alaiha alhajja, sannan sai ya raba aikin haji a tare da ita, ya ɗaukar aikin haji. Wa yaqumu, da haka maniyaci sai je ya tawafi, wa yas'a anil hajji wal umra, kuma ya sa'ayi na aikin haji da umara. Ma'ana sa'ayi dai zai sa'ayin shi ne na aikin haji kuma shi ne na umara. Fatadkhulul umratu fil hajji. Dan haka idan ya sa'ayi ɗaya ɗin nan, wanda sa'ayin umara ne sa'ayin aikin haji, dan haka sai umara ta shiga cikin aikin haji. Wa yabqa muhriman, kuma ya wanzu a cikin ihrami hatta ya kula hajjuhu, har sai hajjinsa ya kammala, kama taqaddama, kamar yadda ya gabata. Wa alayhi al-hadi, amma a sani wanda ya kira ni hadaya ta kama shi, in kana gariban, idan ya kasance ba ko ne ba mazaunin Makka ba, khilafan zahiriya, sabanin mazhabar zahiriya. In kana makkiyan, idan ya kasance kuma ba makki ne ba, mutumin Makka ne, fala hadi alaihi, wannan babu hadaya a kansa. Wannan abin da malaman malikiya suke cewa, duk sauran dangogin nan na aikin hajji guda biyu akwai hadaya a cikin su. In kai tamattu'i akwai hadaya, in kai kirani akwai hadaya. Sai suka ce hadayan nan ana yin ta ne domin dora wata karaya, amma shi ifradi babu yanka a ciki. To sai suka ce tunda babu yanka a cikin ifradi, wannan shi yake nuna cewa kamalar aikin hajji ta cika ciki. To amma malaman wasu ba su aka suka ce wannan hadayar ba ta wani kuskure ba ce, ta ƙarin neman lada ne. Da haka wannan matsala ce da aka wasa alƙalami. Akwai Muhammad Lamini Shinkiti, Allah wanda kin sarki masa rahama, a cikin littafinsa Adwa'ul Bayan, musamman a cikin suratul Hajj, ya yi bayani mai zurfi akan aikin hajji, wanda yana da kyau wanda yake da lokaci da kuma zurfin bincike duba wannan matsala, zai ga inda aka wasu alƙalami. Kuma su matsalolin aikin hajji na Adwa'ul Bayan, a malamin haramin Makka, limami na haramin Makka, Shuraim, al-Imam Shuraim, ya tsamo waɗansu wannan matsalolin na Adwa'ul Bayan na aikin hajji, ya ware su, ya yi sa littafi guda. Wannan littafin, ko da baka samu karanta matsalolin a cikin littafin Adwa'ul Bayan ba, in ka samu littafin Shuraim da ya matso matsalolin aikin hajji daga cikin Adwa'ul Bayan ya tattara su wuri guda, to in ka karanta fifiko tsakanin tamattu'i da kirani da ifradi, za ka ga yadda malamai suka ƙara wa juna ilimi, abin zai baka ƙari ƙwarai da gaske. Allah ya ba mu dace. Cewa wal mutamattu ko awa tamattu, shi tamattu fa huwa al-i'timar, shine ayi umara fi ashhuril Hajj, a cikin watanni na aikin hajji, liman hajja min amihi, da wanda ya yi aikin hajji daga shekararsa, fa huwa qad tamatta'a, hakika shi yayi tamattu bi isqati safaril Hajj, ta hanyar saukar da tafiyar aikin hajji, id lam yarji ko idza lam yarji ila baladihi, idan bai dawo zuwa garinsa ba. Ma'ana ashhurul a shi abunan watannin aikin hajji guda nawa? Eh, mun yi magana su guda biyu, da wanne da wanne? Mun yi magana su a cikin karatukanmu na baya. Alhajju ashhurul ma'lumat, da wanne da wanne? Da wanne da wanne? Mu'amma. To, Shawwal, an muka ce shin Zulhijja ai ba ga baki ɗaya ba ne kwanakin aikin hajji, kwana 10 ne, kwana 10 ne. Sa aka ce da ba'adu ayyamin ayyamu shahid, ake musu shahara, muka ce saboda tagliban an rinjayar da sauran kwanakin a kansu. To kaga mutum zai iya fara Shawwal, Zulqa'ada, Zulhijja.
Mutum zai iya zuwa cikin garin Makka ya umara a cikin Shawwal, ko ba haka ba ne? To idan shi ne malamai suka ce shi ne ka yi umara a cikin ashhurul hajji, ashhurul hajji. A kuma ka yi a lokacin a wannan shekara kana da niyyar za ka yi aikin hajji. To sai aka ce mutum ya yi tamattu'i ta yadda ya sarayar da tafiyar aikin hajji idan bai koma garinsa ba. Bi khilafi man lam yahujja zalika al'am, sabanin wanda bai yi aikin hajji wannan shekara ba. Dan haka abin da mai yasa ake ce mishi tamattu'i tamattu'i, saboda idan mutum ya je umara zai cire kayan ihraminsa. Ma'ana ka je cikin Zulhijja ko ka je cikin Shawwal garin Makka, ko kuma a'a cikin Zulqa'ada ka je farko farko kai umara, cire ihraminka. Duk mahzuratul ihram, abubuwan da aka hana lokacin da ka sa kaya, ka sa ihrami, kamar irin su yankan farce, cire gashin jiki da makamantansu, ai duk wanda yake cikin halin ihrami an hana shi ka, ko ba haka ba ne? To kai kuma ka zo kai wannan, to idan kai aikin umara a cikin watanni na aikin haji, to an baka dama ka cire kaya, ka sa al-makhit, ka cire ihramin, ka sa tufafi wacce aka ɗinka, shi ne kaya normal kaya irin namu. Kaga wannan shi ma jin daɗi ne, ko ba haka ba? Ka yanke farce an baka dama, ka cire gashi da sauran abubuwan da aka hana ka. To sai ka zauna a cikin wannan yanayi har sai yawmun tarwiya, tunda kana cikin garin Makka. Yawmun tarwiya shi ne ranar 8 ga watan Zulhijja. Sai ka mai da ihraminka. In ka mai da ihraminka, to yanzu kuma duk mahzurat ihram sun haramta gare ka, bai kamata ka yi su. Yanke farce, sa riga wacce take mai ɗinki da sauran abubuwa, to yanzu sun dawo. To wannan yanayin da mutum ya shiga bayan ya sa ihrami, ya cire, ya dawo yana sabgoginsa, an samu tsayayawa, wannan lamarin shi ne ake ce mishi tamattu. Ina fata an gane. To amma kaga kayi umara da ka zo a cikin ashhurul hajji ɗin nan, kayi umara, to kaga ka haɗa aikin hajji da umara. Wannan shi ne ake ce mishi tamattu. Bala ya ce wa alal mutamatti'il hadiyu bima tayassara. A wanda ya tamattu'i wajibi ne a gare shi ya hadaya da abin da ya sauƙaƙa, yanharuhu, zai soke shi, aw yadhbahu bi Minan, ko kuma ya yanka shi a Mina, in awqafahu bi Arafata, idan ya tsayar da abin yankansa a Arfa. Wa in lam yuqif, idan bai tsayar da shi ba, falyanhar bil Marwa, to ya soke abin ya soke wasa a cikin Marwa. Fa idan yajid hadiyan, mai tamattu idan bai samu hadaya ba, la'alla saboda ƙarancin kuɗi a tare da shi, ko kuma wani dalili da ya sa ba zai yi hadayar ba, to ga shi abin da ya wajaba a kansa shi ne sama thalathata ayyamin, zai yi azumin kwana guda 3 fil hajji, a cikin ranakun aikin hajji, min waqti ihramihi, daga lokacin da ya yi ihrami, ila yawmi Arafa, har zuwa ranar Arafa. Fa in fata, idan wannan ranakun suka kubce masa bai samu yayi wannan azumi na kwana 3 ba fa, sama ayyamat tashrik, to sai ya azumci ranakun yini. Wanne ne ranakun yini? Su ne 11 ga watan Zulhijja, 12, 13. Waɗannan su ne ayyamun tashrik, 11, 12, 13. To idan bai samu ya yi wannan azumin a cikin ranakun aikin hajji ba, to an ba shi dama ya yi wannan azumi a cikin ranakun yini. Wa sab'atin idza raja'a ila baladihi, kuma ya azumci kwana 7 idan ya koma zuwa garinsa. Wa inna ma yajibu hadiyu tamattu'i, kaɗai dai hadaya ta tamattu'i tana wajaba alal ghuraba'i, a bisa baƙi, la ala sakinina bi Makkata, ba ta wajaba akan waɗanda suke mazauna Makka, wa Dhi Tuwan, Ta wajaba akan waɗanda suke zaune a Zituwa. Ina fata an gane. To a taƙaice waɗannan su ne rukunai na aikin hajji guda uku. Akwai ifradi, akwai kirani, akwai tamattu. A waɗannan da aikin hajji baya wuce waɗannan. Duk wanda kai malamai sun yi recommending ɗinsa. Wallahu ta'ala a'lam. Fa'ida, malam ya ce ga wata fa'ida fi tafsirin tamattu, a cikin meye ma'anar tamattu. Yace malamai sun bayyana tamattu'i a bisa mazhabobi guda uku. Shi ce arba'atu mazahib. Suna da mazhabobi guda uku wajen bayanin meye tamattu. Ahaduha, mazhaba ta farko, ma taqaddama, bayanin da muka yi tamattu, bayanin da ya gabata. Wa alaihi jamhur, wannan bayanin shi ne abin da jamhurin malamai suke kansa. Wasani, na biyu, annahu al-qiran, al-qiran, shi kiran ne shi ne tamattu. Yace shi ne fi tamattu'i, saboda jin daɗin sa, bisu qul amali, da faɗuwar wani ɓangare na wani aiki. Wasani, na uku, annahu fasqul hajji fil umrati, shine ɓata aikin hajji a cikin umara, li tamattu'ihi, saboda jin daɗin sa, bi isqati amalil hajji, da sarayar da wani aiki na aikin hajji. Wa huwa makruhun, wannan makruhi ne, khilafan zahiriyya, sabanin mazhabar zahiriyya. Wa rabi'u, a bayani na uku, annahu al-ihsaru bil aduwi, abinda ake nufi da tamattu'i shine tsarewar abokan gaba. Wa bidhalika fassara Ibn Zubair al-aya, da wannan al-Imam Ibn Zubair ya fassara ayan nan da ta zo cikin aikin a cikin suratul Baqara: wa atimul hajja wal umrata lillah wa in usirtum fa mastaysara min al-hajj. Wannan ihsar din shi ne ce ma'anarsa shi ne tamattu. Ba waɗannan ma'anoni guda uku duk ba su kai ƙwarin ma'anar farko ba wacce aka bayyana a kan tamattu'i, wanda muka yi bayanin ta a baya. Wallahu ta'ala a'lam. Albabu sadis, babi na shida, fi mamnu'atil hajj, a cikin abubuwan da aka hana lokacin aikin hajji. Akwai mamnu'at, akwai mawani. Mamnu'at su ne abubuwan da aka hana mutum ya yi lokacin aikin hajji. Mawani fa, to mawani su ne a su ma an hana su. Kowanne dai malam ya faɗe su, akwai mamnu'at, akwai mawani. Mamnu'at, idan mutum ya aikata su, za su iya kawo cikas a cikin aikin hajjinsa. Ina fata an gane. Yace wa hiya ma yahrumu 'ala al-muhrim. Mamnu'at su ne abubuwan da suke haramta ga wanda ya harama. Wa hiya ashiya kathira. Abubuwan da suke an hana ɗin nan abubuwa ne masu yawa, amma tarju ila arba'ati usulin, suna dawowa zuwa asali guda huɗu. Al-aslul awwal, asali na farko, lubsul makhiti, sanya kayan da aka yi musu dinki. Fala yalbasu jubbatan, bai halatta mai aikin haji ya sanya jubba. Kun san jubba ko? Bai halatta mai aikin haji ya sanya jubba. A wala kanisa, bai halatta mai aikin haji ya sanya riga ba. Wala sarawi, bai halatta mahajjaci ya sanya wando ba. Wala khifan, bai halatta mahajjaci ya sanya kufi ba. Wala harkan, bai halatta ya sanya mayani wanda zai ɗaure jikinsa ba. Wala na'ala, bai halatta mahajjaci ya sanya takalmi mahiqatan wacce take an dinke ta ba. Walakin na'alan gaira mahiqa, sai dai zai iya sa Faɗi takalmi wanda ba a ɗinke shi ba. Wa illam yajidha, idan bai samu takalmin da wanda ba ɗinka ba ba, wala yajidu thamanaha, ko kuma bai samu kuɗin takalmi mara ɗinki ba, fal yalbas khuffaini. To abin da aka yi dama da ke ce shine sanya kufi guda biyu ba da an ya kuma asfala min alka'bayn, bayan ya yanke wannan hukun ƙasa daga idan sawu. Wa qala Ibn Hanbal, Imam Ibn Hanbal yake cewa la yaqamu ba, ba zai yanke su ba. Wala yalbasu min taqatan a maqitatan, ba zai sa mayani abun daurewa ba. Wa yalbasu ghayra al-makhiti, mahajjaci zai sa kayan da ba dinka su ba, mimma ya jasadahu, daga abin da yake bin jikinsa, la fawqa thawbin, ba akan wata tufafi daban ba. Ma'ana shi wannan tufafi wanda ba ɗinkakke ba zai sa shi kai tsaye a jikinsa, ba zai sa ɗan ciki ba ko gajeren wando ba sannan ya sa a'a. A wala yu'allim fi min taqatihi wi'a'an makhitan, sannan a cikin mayaninsa ba zai sanya wani wato abu wanda aka ɗinka ba, kamar wata jaka ɗinkakkiya duk ba zai sa ta ba. Wala sikina laha jimdu, ba zai rataye wuƙa wadda take da gidan wuƙarta ba, shi ne gimdu. Gimdu shi ne abin da ake ɗinkawa ɗin nan a sa takobi a ciki ko a sa wuƙa. Kamar yanzu wuƙaƙen da, ai za ka ga akwai wata fata da ake ɗinke a sa ta ciki, kuma akwai abin da ake an sa fata a wukar, akwai abin da ake yi wa wannan abin a rataye wannan wukar. To aka ce mai aikin hajji duk ba zai wannan ba. A wala yahmilu nafaqata ghairihi, ba zai ɗauki wato abincin waninsa ba, ya dinga ɗaukan masa dahu. Wala yukallifu sayfan, mahajjaci ba zai ɗauki takobi ba wadda take cikin gidanta, illa min daruratin, sai dai idan akwai wata larura da za ta sa yi haka. Wala yahmilu wi'a'an makhitan, mahajjaci ba a yadda ya ɗauki wata jaka wacce aka ɗinke ta ba, bal muzwaddan a gaira makhitin bi rab'i a'lahu wa asfali, sai dai zai ɗauki silke wanda ba ɗinke shi aka yi ba, ta yadda an kulle samansa da ƙasarsa, amma ba ɗan kashi. Wala yalbasu thawban masbugan biza'afaran, ba zai sa wato tufafi wadda aka rina ta da turaren za'afaran ba, walwaras ko turare na waras. Wala bisibagin hasan, kuma ba zai sa tufafi wanda aka rina su da rini kyakkyawa ba. Wa yajuzu lahu lubsu thiyab, ya halatta a gare shi ya sa tufafi alkuhul wanda suke wato mai ruwan baki-baki, wal khudr, ya halatta ya sa tufafi wanda suke masu koraye, wal bidu afdalu, amma tufafin idan sun zama farare su ne suka fi, wallahu a'lam. Farkon malam ya ce ga wani reshe, yajuzu an yaj'ala al-makhita ala zahri, ya halatta mahaddici ya sa tufafin da aka dinka a bisa bayansa, min gairi libasi, ba tare da wato ya sa riga ba, multahifan bihi aw murtadiyan, sawa'un zai yi wato mayafi da shi ne ko kuma zai kwarjalla da shi. Wa yamna ghayra al-makhiti idza kana fihi rafahiyati. Hakan nan Ana hana mahajjaci ya sa ya sanya tufafi waɗanda ba a ɗinka su ba, ɗinkakku ba, ko da idan ko da wato idan ma ba ɗinkakku ba ne, idan kana fihi rafa'iyya, idan cikin wannan tufafin akwai tinkawo da izza, ko da ko ba ɗinkakku ba ne, to ana hana mahajjaci sa su. Da jildi hayawanin maslukin, kamar sanya wato a fatu na wato akuya ko kuma wata dabba wadda aka feɗe ta, mutum ya sanya wannan a cikin izza da tinkawo, to ba a yadda mahajjaci ya sa wannan. To alhamdulillah, ina ganin sa aya nan. Abin da muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka kuskure Allah ya gafarta mana. Subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la